Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. Ubangiji yana sifanta kansa, ina ce wallazi nazzala min samai, shi Allah nan ne wanda ake muku magana sa, wanda ya saukar da wannan alqur'ani, shine nazzala min samai ma'an, shine wanda yake sassaukar da ruwa min samai daga sama, fa ansharna bihi baldatan maitan, sannan ya sake yin takallum daga haiba zuwa takallum, fa ansharna bihi baldatan maitan. Wannan ruwan da na sauko da shi daga sama, nakan raya ƙasa matacciya da wannan ruwan. In rani ya yi ƙasa ta mutu, idan Allah ya saukar da ruwa, to nan da nan sai ƙasa ta rayu, wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai ta rayu, sai ga tana bunƙasar da tsire-tsire iri-iri. Nan da nan sai ga wuri ya zama kore shar a masarar arzu mukhdarra. Shi ne wanda yake sassaukar da ruwa daga sama kuma ya raya ƙasa bayan ta mutu, a sa gawayen abubuwa, gawayen masara ne, gawayen shinkafa, gawayen dawa, gawayen komai da abun ne a cikin kaburbura, sai Allah ya raya su waɗannan abubuwan da kuka shuka ɗin. To wa kazalika tukhrajuna, kamar yadda ƙasa ta rayu aka shuka abubuwa matattu a cikinta aka sa su a kabari, sannan suka rayu suka fito, kun gansu suka zama irin masara ta bara, irin gero na bara, irin dawa ta bara, irin wake na bara. Wa kazalika tukhrajuna, kuma in an shuka ku wata rana haka za ku fito.
خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Wallazi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun. Shi Allah nan dai shine khalaqa al-azwaja kullaha, shine ya halicci dukkan dangogin abubuwa ko waɗanne iri, na mutane ne, na aljannu ne, na dabbobi ne, na itatuwa ne, na tsire-tsire ne, kowane irin abu Allah nan shi ya yi shi, kuma ya yi shi iri biyu, namiji da mace, namiji da mace, namiji da mace, kowanne ko ganyaye ko itatuwa akwai namiji da mace. Da zuwa da kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun, wa ja'ala lakum ma tarkabuna, ya sanya muku abubuwan hawa wanda za ku riƙa hawa, min al-fulki na jirage, wal an'ami da dabbobi. Kamar yadda ya faɗa mana dai, wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika Allah yana ce ya fifita ƴan adam, ya ɗora su akan dawaki da raƙuma da alfadarai da jakuna, a yanzu kan hadda motoci da jiragen sama da jiragen ruwa.
Shine ya girmama ɗan adam, ɗan adam yayi gida a ƙasa, yayi gida a ƙarƙashin ƙasa, yayi gida a cikin ruwa, yayi gida ma tsakanin sama da ƙasa, jirgin sama kenan. Wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun, shi ya muku wannan duka.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. لتستووا ya yi muku abubuwan hawa ɗin daidai da yadda za ku hau ku zauna daidai. In kaga doki kaga an shirya shi daidai da yadda mutum zai zauna, haka jaki, haka alfadari, haka raƙumi, haka dalo wato bujumi da karkari wanda aka huda hancinsa. Haka kuma in ka dubi motoci su ma an yi musu kujeru, in ka dubi jiragen sama su ma an musu kujeru daidai da yadda za ku hau ku zauna. Litastawu ala zuhurihi, yadda za ku hau bayan shi wannan dabba, wato an dubi lafazin maɗin ne ya zama namiji. Jam'i kullum da larabci ta mace ce, bai ce zuhuriha ba, zuhurihi saboda ma ɗin nan da aka faɗa suna ne, matar kabona, shi yasa aka ce litastawu ala zuhurihi ba ce zuhuriha ba. Summa tazkuru, in kuka zauna akan bayan dabbobin, a lokacin da ka zauna bayan dabba, ko doki ne, ko alfadari ne, ko jaki ne, ko dalo ne, ko kuma jirgin sama ne, ko raƙumi ne, ko mota ce, sai ka tuna ni'imar da Allah ya yi maka. Ni'imar da za ka tuna, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kai ka san dokin nan ya fi ƙarfinka, kuma dabba ce ba ta da hankali. Mai yiwa ne daga hawanta ita wannan dabba, wato dokin nan, ya ta tsalle da kai, ya ta tsalle da kai, ya bugar da kai wani wuri, daga hawansa ba zai yarda ba. Amma sai Allah ya hore maka shi tare da ya fi ƙarfi, ya yarda ka hau shi ka zauna daidai don ka tuna ni'imar Allah. Idan kana so ka gane ni'imar da Allah ya yi maka, yadda ya hore maka waɗannan dabbobi, ka nemi jakin daji ka ce za ka hau ka gani, gwamba za kenan. Yadda za ka kama saniya ka tatse ta, nemi ɓauna ka ce za ka tatsa ka gani. Yadda za ka kama kaza hankali a kwance, ka je ka nemi kama fakaraman a daji ko zabuwa ka gani. Duk da abin da ga Allah ya hore shi daga cikin dabbobin gida, ka je ka nemi irinsa a daji, ka je kana nema ka kama shi, za ka yi amfani da ka gani. To sai a gode wa Allah da ya hore mana waɗannan dabbobi. A sura ta gaba bayan ɗaya sura nan yana cewa sakun ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Ba ma wai doki da jaki da alfadari da dalo da wato takarkari da raƙumi da mota da jirgin sama da jirgin ruwa kadai ba. Wa sakkara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku kuma duk abin da yake sama, ku yan adam, duk abin da yake ƙasa ya hore muku shi. Da ba mu san idan an ce Allah ya hore mana sama, to masu fassara in sun zo na su ce a ruwa kenan da gizagizai. To amma yanzu ga jiragen sama an hore mana su muna sama, ga hanyoyin sadarwa a sama suke, hanyoyin lantarki haɗaɗɗe da wanda yake yankakke duk da a sama suke. Har ma wani wuri in ka je ya ce abun telefon ɗin nan ɗan ƙaramin nan, in ka je sai a ce ai nan ba sabis baya yi, wato ba hore saman ba nan kenan, nan ai ba sabis baya yi a nan ba sabis. To ashe ba Allah bai riga ya hore saman wannan wurin ba tukuna. To Allah shi hore muku sama da ƙasa da abin da yake sama da abin da yake ƙasa duka ku ƴan adam. Su abubuwan tafiya waɗanda Allah ya hore, musamman mu mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abubuwan da Allah ya hore mana suna da yawa. Ya hore mana Doki, ya hore mana alfadari, ya hore mana jaki, ya hore mana takarkari, ya hore mana raƙumi, yanzu kuma ya hore mana jiragen ruwa da jiragen ƙasa da motoci. Ainihin tafiye-tafiye, kowa in kaga ya ɗauki hanya zai yi tafiya, to wata buƙatar sai sa a gaba. Wal tablugu ya hajatan fi sudurikum. Kowa kaga ya hau mota ko ya hau wani abu zai yi tafiya, to wata buƙatar ta gaba, wurin ta za shi. To sai Allah ya kasa abun kashi uku. Babbar buƙata babu kan mutum ya tasan ma zuwa ga Allah, fadan Allah. Saboda haka ne aka yi mana sallah guda biyar saboda mu nufi Allah, aka yi mana zakka saboda haɗa zumuntar tsakanin musulmi da musulmi, haɗa soyayya. Sannan aka yi mana azumi irin wanda muke yanzu nan saboda horar da zuciyarka, ka san kai dai bawan Allah ne, don saboda yunwa takan horar da kangararriyar zuciya. To haka daren Isra'i da Mi'raji, manzo Allah ya yi tafiya iri uku. Daga haramin Makka dai har zuwa Kudus a buraka ya tafi, akan dabba kenan. Ita wannan buraka idan duk ta jefa idonta ya kai, to can take miƙa kafarta ta taka don sauri. To da aka je buraka aka yi taro da annabawa, aka yi jawabai, aka yi sallah raka'a, aka yi sallah, manzo Allah ya musu limanci da annabawan da mala'ikun duka gabaki ɗaya. To za a sake sabuwar tafiya kenan, ba irin ta tsakanin Makka da Kudus ba. Ina aka yi? Sama aka yi, aka yanke sammai guda bakwai, aka je Sidratul Muntaha. Da aka je Sidratul Muntaha, shi wanda aka aiko ya zo ya ɗauki manzon Allah ya tafi da shi ɗin, sai ya kama wuri ya zauna. Annabi ya tambaye shi ya ce, yaya maganar tafiya? Ya ce, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mu mala'iku kowa ya san wurin da baya wucewa, wurin da ya sani bai taɓa wuce wurin ba, iyakan wurinsa kenan. Kaga nan inda nake ban taɓa wuce nan ba. Shikenan sai rafraf ya ɗauki manzon Allah ya keta hujubai da shi, ya kai shi inda ba sama ba ƙasa ba komi ba kowa, sai wurin Allah. Kaga tafiya an yanke zango uku kenan kafin a iso wurin buƙata. Daga nan sai aka sa musulunci shi ma ya zama kamar haka. Maqamul Islam shine abin da za ka yi da harkokin gaɓoɓinka, shine maqamul Islam. Da Jibril ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tuti zakata wa tusuma ramadana wa tahujja al-baita in istata ilayhi sabilan. Ya faɗa masa wannan guda biyar. To aikin Islam da yawanci da gaɓoɓi da zuciya ake yi, da gaɓoɓi da zuciya ake yi. Daga nan sai a shiga aikin iman. Shi ko aikin iman babu waɗansu abubuwa, ba wani motsin jiki a ciki, dukkan gaba ɗaya imani ina zuciya ne. Kaga an yi biyu kenan. Daga nan kuma sai maqamul ihsani, al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. In an kai wannan wuri, abudullaha wala tushriku bihi shay'an kenan, ka bauta wa Allah baka hada masa komi. A lokacin kullu shay'in halikun illa wajhahu, babu komi tare da Allah, wahdahu la sharika lahu. Idan kaga komi ma to bai da hukunci, kamar abin da kake gani cikin talabijin, gashi akwai shi amma bai da hukunci. To kaga tafiya uku kenan a cikin addini, dukkan Allah din ake nufi. To sai Allah ya hore mana tafiya ta zahiri wanda ta gama kowa da kowa, kamar yadda Allah ya yi manzon Allah ya yi Isra'i da Miraji daga Makka akan dabba zuwa Kudus, sai aka hore mana, aka kawo mana motoci, mu kuma aka kawo mana jiragen sama. Wato dabbobin da ake hawa masu jini su ne misalin hawan buraka zuwa Kudus. Dabbobin da ake hawa marasa jini Motoci kenan, su ne kamar misalin tashi daga, su ne tashi daga Kudus zuwa sama. To daga nan kuma sai a shiga tafiya irin na jirgin sama, tafiya irin na Apollo. To duk dai waɗannan kowa in kaga ya shiga abu zai yi tafiya, to zai tafi ne wurin biyan bukatarsa. To Allah ya hore mana mu ‘yan adam, musamman mu mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ya hore mana waɗannan dabbobi, ka san dabba ta fi ƙarfinka, amma ya hore maka ita ka zauna lafiya, ba ta tsalle ta jefar da kai, sai dai in ya zama nadiri, wan nadiru la yuqasu. To waɗannan motoci da aka hore mana su da jirgin saman nan sun fi ban mamaki da ban tsoro, domin in ka hau doki ko wani abu daban mai jini zaka buge shi ne ka ce bismillah tafi tafi, sai ya tafi, ya san kana so ya tafi. To amma in ka shiga mota, shin kana tura ta ne ko kana janta ne? In tura ta zaka yi, baya zaka tsaya, in kuma janta kake yi, gabanta zaka tsaya ka jata. To amma kai din ma direban, kai ma fasinja ne, wani wuri kake tabawa kai wanda in Allah ya yarda a tafi. Kai ma fasinja ne, in Allah ya yarda a tafi, in bai yarda ba za a tafi ba. Balle fa jirgin sama wanda shi kam in an soma tuka shi ya gama tashi, ya miƙe, ya tafi lebur daidai, pilot din sai ta yawo cikin fasinjoji, shi ne mai tuka amma gashi yana yawo cikin jirgin sama, jirgin yana tafiya abunsa. To Allah dai shi ke hore mana waɗannan duka, wanda ya wajaba dole ne, dole ne mu gode wa Allah fiye da mutan da wanda ba su samu irin waɗannan abubuwa ba. Idan an komo kan su Apollo mawa sama, wanda aka so magana su a karatun da ya wuce, Ubangiji yana cewa, wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillahi aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Shin masu hawa sama ko a jirgin sama ko Apollo ɗin, ga ayoyin Allah kuna takawa a kansu kuke takawa kuna tafiya, amma kun kau da kai ba ku gani ba. Za ga cikin jirgin sama ana yawo ana sayar da giya ana sha. Kai da kake cikin wani irin haɗari irin wannan, sama da kai ba komi, ƙasa da kai ba komi, kana tafiya ne hannun Allah, sannan duk da haka kana shan giya kana sabon Allah wannan wurin. Na sha gani a cikin jirgin sama na yawo ana sai da giya kuma ana sha. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun. Me ya jawo haka? Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi, yawancin su ba su yi imani da Allah ba. Yawancin masu tuka jirgin sama yawancin su ba musulmi ba ne. Yawancin su in ka auna masu shiga fasinjan jirgin sama ma na duniya gaba ɗaya, yawancin su ba musulmi ne ba, musulmin ƴan kaɗan ne dangane da su masu shiga ɗin. In ka dubi kamar ƙasar China, kafirai ne, musulmin kaɗan ne. In ka dubi Rasha, in ka dubi Europe, in ka dubi America, to wa ma yuna aktsaruhum billahi illa mushrikun. Afa aminu, masu tafiya sama ɗin nan, masu hawa roka su hau sama, roka ake kiranta ko menene mai hawa sama ɗin nan? Apollo ai sunan ɗaya daga cikin su ne, eh? Rocket, saruh. Masu tafiya sama ɗin nan su ce za su je tauraro iri kaza, ko za su hau wata, ko za su hau wani wuri. Allah ce bayan kun bar ƙasa inda nake neman ku yi mini sallah ba ku yi ba, kuna sama kuna saɓo na, wa ya kira ku a can sama? Afa aminu an tatiyam ghashatun min azabillahi? Shin su masu yin wannan abu, afa aminu sun amince ne an tatiyam ghashatun min azabillahi, wani abu na azaban Allah ya rufe su a can, kamar yadda ya faru da jiragen su da yawa sun halaka kamun Apollo 11 din ta zarce, sun halaka. Aw tatiyam sa'atu baghtatan hum la yash'urun, ko kuma Ya zama sanadin tashin duniya gaba ɗaya. Shi da yanzu ake jira na ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati fanfuzu la tanfuzu illa bi sultan fa bi ayyi ala'i rabbikum tukazziban yursalu alaykum ashwazun min narin wa nuhasun din kenan. Wata rana in lokaci yayi su za su rikito tashin duniya wajen hawa sama ɗin nan. To mu dai mun gode wa Allah tunda Allah ya hore mana dabbobi masu jini, ya hore mana dabbobi na ƙarfe, na roba, ya hore mana komai da komai. Mun gode wa Allah, alhamdulillah. Litastawu ala zuhurihi, in kuka hau kan dabbar ku zauna daidai, summa tazkuru ni'mata rabbikum, sai ku tuna ni'mar da Allah ya muku. Idza stawaytum alayhi wa taqulu, ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji wanda ya hore mana wannan abu wanda ya fi ƙarfin mu, wa ma kunna lahu muqrinin, wanda mu zamo mu yi daidai da shi, mu yi iko da shi ba, ba don Allah ya hore mana shi ba.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Saboda haka mai hawan dabba an so in ya hau dabba ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin, yayi addu'a, domin ba wuya, ba wuya mutuwa ta same shi. Ko yaushe akwai mutuwa, amma ba kamar lokacin da ka hau mota ko ka hau jirgin sama ko ka hau wata dabba. Ka ce wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan abu ya zama mutuwa ne ba, to mu masu komawa ne ga Allah. Ka gode wa Allah, ka yi masa wannan zikiri. In mutuwa ta same ka ma, ta same ka cikin zikirin Allah.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Kana jin haza? To madalla, kai haka da hannunka. Ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa wannan larabci, ka ce ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kaɗai ne, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine ubangijinmu, ubangijin komai da komai. Kuma ka ce ka yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan musulunci da wannan addini. Kuma ka ce ka yarda Yesu wato Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalma ne daga Allah. Ka yarda da waɗannan abin da ka faɗa? Ka ce alhamdulillah, ka zama musulmi kenan dan uwanmu, alhamdulillah. Me sunanka na da? Na da? Eh? Wula. To yanzu wani suna kake so na musulmi? Ismail. Sannu da Ismaila. Za ka je ka yi wanka, a koya maka sallah, kullum akwai sallah biyar. Kuma ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi, sai kai niyya mu yi wannan azumi tare da kai. Allah ya baka dukiya kai zakka, Allah ya baka dama kai haji. Wa duk abin da yake haramun ne wajen musulmi, kamar cin naman alade, kamar shan giya, duka zai zama haramun gare ka. Irin wannan wanka da za ka yi, ko in ka yi aure ka kwanta da matarka, dole sai ka irin wannan wanka, sannan ka yi alwala, ka yi sallah. Ku ba shi wani kyalle na yin riga. Mune maka murna, Malam Isma'ila. Sai ka haɗa kai da musulmi su koya maka yadda za ka riƙa yi. ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. Amma duk da haka wannan iko mai ban mamaki wanda ake faɗi ƙuru-ƙuru, kowa ya yadda ya tabbata, su an tambaye su, man khalaqa as-samawati wal arda wal insa antum man khalaqa as-samawati wal arda yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Wal insa antum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Sun yadda Allah ne yayi sama, yayi ƙasa, yayi kowa, yayi komai, su ma sun yadda Allah ne yayi su. Amma dan menene ba za su bauta wa Allah ba, sai su yi ta wa Allah ƙarya? A cikin ƙaryar da suke wa Allah, waja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Suka sanya masa daga cikin bayinsa, suka ce wani yanki ne daga gare shi, domin ɗa yana kama da ubansa, kuma ɗa yanki ne na jikin ubansa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Fadimatu bid'atun minni yuzini ma yuziha. Fadimatu yankin jikina ne.
Ɗa in an ce wannan ɗan mutum ne, to yankin jikinsa ne, za a ga yana kama da shi. Ya za su haɗa Allah da bayinsa su dangana wa Allah bawansu yanki ne nasa? Ai da ɗansa ne da ya yi kama da shi. Ɗan nasa ne zai bari a hannun mutane? Ba zai ajiye abin wajensa ya yi kama da shi ba, zai yi kama da mutane. Wajalu lahu, saboda wauta suka sanya masa juz'an, wani yanki, min ibadihi, suka ce wai yana da ɗa. Qalat al yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an nasara al-masih ibn Allah, zalik qawluhum bi afwahihim yudahuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Allah ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Arnan larabanci Allah yana da ƴaƴa, amma ƴaƴansa mata ne, su ne mala'iku, wai mala'iku ƴaƴan Allah ne mata ne. A nan sun yi wa Allah ƙarya sau uku. Na farko dai Allah ba shi da ɗa, ko namiji balle mace. Sannan kuma su da kansu ba sa so a ba su ‘ya'ya mata, yaya suna son Allah ya ‘ya'ya amma zai ce ‘ya'yansa mata ne? Astafal banati alal bani ma lakum kayfa tahkumun. Fastawtib ali rabbikal banatu wa lahumul banun. Ka tambaye su kuma haka yanzu wannan hukunci yayi kyau? Su suna so in ba su ‘ya'ya maza, in za su dangana mai ‘ya'ya su ce ‘ya'yana mata ne. Wannan ai cewa mala'iku mata ne, wa ya gaya musu? Domin yadda ake gane wanda aka haifa namiji ne ko mace, ungozo mace take fara faɗa wa matar. In bata duba da kanta ba, ungozo ma ne zai ce ai namiji kika samu, ko zai ce mace kika samu. To su waɗannan arnan Laraba wa ya gaya musu, wa ya halarci lokacin da aka haifi mala'iku su gansu mata ne? Ina suka yi shaida suka san haka? Wa jalu lahu min ibadi juz'a innal insana, amma dukkan kafiri mai irin wannan maganganu, innal insana lakafurun mubin. Dan adam mai wannan irin hali, amma akwai kafiri mai bayyanannen kafirci. To kamar yadda muka faɗa dai a cikin karatunmu da wuce, wannan amun ne urida bil khusus. Idan Allah ce innal insana lakafurun mubin, amma mutum akwai kafiri, bayyanannen kafiri mai bayyanannen kafirci, mai butulci mai bayyanannen butulci. To Allah ya san da waɗanda yake su kafiran nan masu dangana masa ɗa, ko masu dangana masa abokin tarayya, ko masu cewa mala'iku ƴaƴansa ne mata ne. To waɗannan da wannan kafirin ɗan adam ɗin yake, ba da ko ɗan adam ba. Amma ɗan adam kam ai innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyati, ai su ne ma zaɓaɓɓu cikin bayin Allah gaba ɗaya, sun yi imani sun yi kyakkyawan aiki.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Am ittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfakum bil banin. A'a, kaji wani irin mugun hukunci yanzu. Am ittakhadha, yanzu Allah ne zai riki min al ya riki ƴaƴa mata, mala'iku ƴaƴansa ne amma mata ne. Sannan su ku abun suna so a zaɓe su a ba su ƴaƴa maza. Wa ja'alu min ibadi juz'a inna linsana lakafurun mubin. Am ittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asaykum bil banin. Kuma Allah sai a cikin abin da yake halitta na halittarsa ya zaɓi ‘ya'ya mata ce su ne ‘ya'yansa, su ko waɗannan mutanen Allah ya zaɓe su ya ba su ‘ya'ya maza. Haka ake yi, wanda irin hukunci ne wannan? To Allah ba shi da ‘ya'ya maza, ba shi da ‘ya'ya mata, ba shi da ɗa, ba lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ubangijin bayinsa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da yake sama, duk abin da yake ƙasa, komai da komai bawan Allah ne, har Annabi Muhammadu shugaban bayin Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه ظل.
Haka. Kice la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa cikin wannan larabci, kin ce kin tabbata tun daga zuciyarki har bakin kin yarda Allah shi kadai ne, Shine ubangijin kowa da kowa, komi da komi. Kuma kin ce kin yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam. Kuma kin ce kin yarda Yesu wato Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kin yarda da abubuwan da kika faɗa? Kice alhamdulillah, kin zama musulma yau yar uwanmu. Duk abin da yake wajibi akan mu ya zama wajibi akan ki. Zaki je ki wanka, sannan a koya miki sallah biyar, kullum akwai sallah biyar. Sannan kuma ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi. In dare ya yi sai ki niyya mu karasa wannan azumi da ke. Kuma wannan irin wankan da zaki idan kina da aure kin kwanta da mijinki, to dole sai kin yi wannan irin wanka, sannan ki alwala, sannan ki sallah, duk za a koya miki yadda za a yi. Kuma Allah ya baki dukiya ki fidda zakka, Allah ya baki dama ki je haji. Da abin da bashi da kyau wajen mu mu musulmi, kamar cin naman alade, kamar shan giya, duka yanzu ba irin abin yin ki ba ne tunda kin zama musulma. Menene sunan ki na da? Giladin. To yanzu wani suna yake so na musulmi? Eh?
Khadija.
Khadija, inna Khadija. Muna miki murna, alhamdulillah. Sai ki nemi musulmi yan uwan mu su koya miki duk yadda zaki riƙa yi. A ba ta tamfa, a duba. A ba ta. Muna miki murna, Khadija.
وإذا بشر أحدهم بما ضرب
Me aka samu in aka ce ta mata sai ya haɗa fiska ya baƙin ciki kamar zai shiga cikin ƙasa don baƙin ciki. To yaya shi baya so a ce ya haifi ‘ya'ya mata, ni kuma ya dangana min ‘ya'ya mata? Wa za bu shira hadu ma daraba lirrahmani masalan dhalla wajhu muswaddan huwa kazim. Sai ka ji ya cika da baƙin ciki, fiskarsa baƙi kirin, yana baƙin ciki, wai an haifa masa ‘ya ta mata. Kamar zai binne ‘yar ma daga cikin ƙasa, zai binne ta ɗin ma in ba kowa. A to wannan abin da ku ba kwa so ne shine za ku dangana mini. Sai ya yi amfani da sunansa Ar-Rahmanu saboda jawo hankalinmu wajen mai rahama, kar a dangana masa abin da babu, bai abin da ya tsarkake da barinsa shine ɗa ko abokin tarayya cikin mulki. Ya kawo sunan Ar-Rahmanu. Wannan sura tana da Ar-Rahmanu nan da yawa. Ita kadai ce sura da ba sura da ta bi ta Ar-Rahman sai suratu Maryam. Wannan tana da Ar-Rahman guda bakwai. Suratu Maryam tana da guda 16. Kuma wannan Ar-Rahman din sunaye ne na Makka. A cikin Ar-Rahmanu da ya zo cikin Al-Qur'ani guda 57, dukkan su gaba ɗaya a Makka suke, sai dai kamar guda uku ko huɗu. Akwai wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim cikin Bakara akwai ɗaya, a cikin Ra'adi akwai ɗaya, a cikin suratul Hashri akwai ɗaya. Su kaɗan wanda suka sauka a Madina, amma sauran duka Ar-Rahmanu, domin daga shi qul Allahu Rahman shine na biyar tunda aka somo. Sauran duka a nan anasi suke, kuma dukansu makiyoyi ne, ba kamar Rahim ba. Rahim shi na Madina ne, na Makka cikinsu ba yawa. Shi Rahim ya kai 95, amma yawancinsu na Madina ne. Na Makka a cikinsu ba yawa. Saboda haka in ka ji Allah ya ja wannan suna nasa Ar-Rahman ya yi magana, ko ya ja sunan Ar-Rahman ya yi magana, yana jawo hankali ne na bayansa, ya nuna musu yalwar rahamarsa. Har haka ɗin da kuke yi dai, ku tuba in muku rahama. Amma daraba lirrahmani masalan zalla wajhuhu, sai iskar ta zama musu waddan baka kirin, wa huwa kazim, ya zama ya cika da bakin ciki.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Aw man yansha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Haba, ku rasa wanda za ku dangana mini sai ku dangana mi ta mata wadda take cikin wahala tun aihuwarta har girmanta har mutuwanta, iyayenta suna cikin wahala tun tana karama, ta nemo mata kayan ado, a nemo mata gwal a sa a kunne tun tana jinjira, a nemo mata abin wuya. Haka za ta tashi kullum ana nema mata kayan ado har lokacin aure a A haɗa kayan ado a aurar da ita, in ta zo aihuwa a nemi kayan ado, haka dai har mutuwa. Tana cikin wahal da iyayenta, tana cikin wahal da mijinta. To shine za ku dangana namiji mai amfani ba, sai ku dangana mace mai wahalarwa. Tare da haka mata suna cewa yanzu za su haɗu su zama kamar namiji saboda zamani ya ci gaba, wai mata za su zama kamar, za su haɗa kafaɗa daidai da kafaɗun yan uwansu maza. Ai ba haka ba ne, tunda annabi ya ce akhiruhunna haisu akharahunna Allah, ku bar su a sahun baya inda Allah ya ajiye su. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati har zuwa ƙarshe. Idan sun ce dole sai sun zama kamar maza, to tukun sai sun koma sun ɗauko rabin muryarsu, domin da rabin murya suka zo. Idan mace ta yi magana irin namiji, wani irin magana kawai sai ka ce namiji, sai ta raba ta ajiye rabi. To Allah ya yi ku yadda ya yi ku, ai ba za ku iya ku zama kamar maza ba, ku dai za ku iya abin da Allah ya ɗiba muku dai. Har matan manzon Allah, manzon Allah yana kiran babbar matan nan tasa mai yawan ilimin nan, yana ce khuzu nisfa dinikum an hadhihi humaira, ku karɓi rabin addinin ku wajen wannan jar matan nan, ita ma rabin addini aka ce. Saboda haka dole ne mata su tsaya bayan maza, maza kuma dole ne su karɓi jagoranci a gaban mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lan yufliha qaumun wallau amran imra'atan. Yaji labarin an naɗa sarauniya a Paris, sai ce shikenan dukkan mutanen da suka naɗa sarauniya ba za su samu babbar ba. Kuma Ingila da suka naɗa sarauniya tun daga rannan mulkin su duk ya ta fita a hannunsu har yanzu. Saboda haka aw manyan shawfil hilyati, wai ina tambaya ku, abin da tun tashin a cikin neman ado yake yi har ya girma neman ado yake yi, shine za ku dangana mini wanda kuma fil khisami ghairu mubin, in kuma jayayya ta kaure ba za ta iya fidda haƙƙinta ba. Yadda namiji zai dage ya fidda haƙƙinsa, mace in ta zo magana sai kuka, in an zalunce ta ba za ta tsaya ta fidda haƙƙinta ba, zai kan kuka, sai ta nemo wani namiji wanda zai tsaya mata. Sai dai nadiri, akwai mata lauyoyi, akwai mata masu ilimi, amma ai nadiri ba a lissafinsa. Kamar yadda annadiru la yuqasu, don an ga wata mace ta zan wani abu mai ban mamaki, to wannan nadiri ne. Manzo Allah ya ce dukkan namijin da ya kamanta kansa da mata Allah ya la'ance shi, duk matar da kamanta kanta da maza Allah ya la'ance ta. To saboda kowa ya riƙe safun da yake, mu taimaki juna, mu ƴan uwanku ne, ku ƴan uwanmu ne, mu muka haife ku, muka haife mu, mu muka aure ku, kuka aure mu, amma a kama sahun gaba ba zai yiwu ba, sahun baya dai.
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا أو اشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا أو اشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. Akwai kuma wata magana da masu yawancin suke magana, wai in ka koya mace ilimi ka koya duk duniya, in ka wai in an koya mace ilimi, an ba mace ilimi, to an ba duk duniya kenan. Amma ko ba taɓa yin mace namiji ba, ba taɓa yin mace annabiya ba. Malaman duniya annabawa ne, ba mace annabiya. Saboda haka mace dai ita ce makarantar farko, da an ce mace ita ce makarantar farko na yadda, amma cewa in ka ba mace ilimi ka ba duniya, ina za ta je duniya ta gaya musu tana ɗaki? Allah bai aiko annaba mata masu yawo suna musuluntar da mutane ba, maza ya aiko tare da mata suna taimaka musu, ne waziransu, yadda Khadija ta zo waziriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Makarantar farko mace ita ce makarantar farko, in ta yi kirki to ɗanta zai tashi da kirki kamun ya isa a kai shi makaranta a waje, to ya koyi abubuwa masu kyau.
Ni ɗin nan tun ban iya magana ba, uwata ta koya mini Fatiha. Da ta gaya babana na iya Fatiha, sai ta mamaki, ce sashi ya karanta ka ji. Sai aka sa ni, ban iya magana ba, na karanta Fatiha ko sai ya ji. To kaga mace ita ce makarantar farko. Wajalul malaikata allazina inda rahmani inasan, har yanzu dai sun yi laifi. Wajalu sun sanya malaikata allazina inda rahmani, mala'ikun nan wanda suke wurin Allah, wanda allazina yusabbihuna bihamdi rabbihim inda rabbihim, kullu ana ce musu inda rabbihim, wal malaikatul muqarrabuna. Wajalul malaikata allazina hum inda rahmani inasan, sun sanya mala'ikun nan wanda suke inda rahmani wurin Allah, sun mai da su inasan mata. Waye gaya musu mata ne? A wata kira ibadur rahmani, duk da kira'a ce. Aw shudu khalqahum, shin sun san lokacin da aka halicci mala'ikun ne? Sun gani, sun tabbata, sun shaida su mata ne? To sun yi ƙarya. Kuma wannan maganar da suka faɗa, suka ce sun yadda mala'iku mata ne, sun tabbata, to za a rubuta wannan shaidan ma daban, a yi musu azaba da ita bayan kafircinsu. Aushidu khalqahum satuktabu shahadatuhum, za a rubuta wannan shaidan ƙaryan, kuma wa yus'aluna, in an je lahira a tambaye su tambayoyi guda huɗu. Tambaya ta farko, me yasa suka zama kafirai? Tambaya ta biyu, me yasa suka ce Allah yana da ƴaƴa? Tambaya ta uku, me yasa suka ce ƴaƴan Allah mata ne? Tambaya ta uku, me yasa suka ce mala'iku mata ne? Wa ya gaya musu? Shi ilimi dai ta hanya biyu ne. Na san abu na gan shi, na san abu wanda ya san shi ya sanar da shi ni, duk ana kiransa naƙali. To akwai kuma ilimi na aƙali, na hankali, wanda ko yaro ne in an faɗa masa wata magana sai hankalinsa ikarwa. To yaya suka yi suka san mala'ikun nan mata ne? Sun gansu ne suka ga matunci a game da su, ko kuwa an saukar musu da wani littafi ne kamun Ƙur'ani ya zo ya gaya musu mala'iku mata ne? Domin ana samun ilimi na gaskiya daga wajen Allah ne, kuma in ilimi samo shi wajen Allah babu ƙofar samunsa sai wajen annabawan Allah. Ko Allah ne ya musu magana ya gaya musu, ko Allah ya aiko mala'ika ya gaya musu, tana ake samun ilimin Allah. To ya suka yi suka san wannan? Wa yus'alu, za a tambaye su a lahira.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم إن ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
Ma lahum bi zalika min ilm. Wa qalu law sha'a ar-rahmanu ma abadnahum ma lahum bi zalika min ilm in hum illa yakhrusun. Sai suka kawo wata magana ta gaskiya wadda ba ta karbuwa. Suka ce ai komi da yaddan Allah ne, da Allah bai ga dama ba da mu bauta mala'ikun ba, da Allah bai ga dama ba da ban bauta mala'iku din ba. Eh, wannan gaskiya ne, amma ai ba ta karbuwa. Wato gaskiya in za ka faɗi sai ka faɗe ta da hujja. Wane ne ya gaya maka wannan magana? Da sun ce Annabi Muhammadu ne ya gaya mana wa ma tasha'una illa sha Allah rabbul alamina, da shikenan gaskiya ne. Kamar su ne suka faɗa da kansu. Misali irin waɗannan maganganu suka zo cikin Alƙur'ani, walau sha Allah ma asharaku wa ma ja'alnaka alaihim, law sha Allah ma abanna min duni min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min duni min shay. Suka faɗi wannan, da Allah ya ga dama da ba mu yi tsafi ba, da Allah ya ga dama da mu haramta baha'ira da sawa'iba ba, da Allah ya ga dama ba mu yi wannan kafircin ba. Duk wannan gaskiya ce, amma wane ne ya ce su faɗa? Misalin wannan gaskiyar fa, kamar mutum ne kana neman yarsa budurwa riƙaƙƙiya, sai ya ce ya baka a gaban mutane, amma da nace na baka ba yanzu da za a ɗaura mata aure ba. Shikenan sai ka tashi zaka je Ingila, sai ka zo ka kira ta, sai ka sa ta mota, kuka je kuka shiga jirgin kuka tafi Ingila. Uban Shi kenan ka ɗauki matarka? Zan nana ta yi muku ji ba. Mutum ne kana neman yarsa, ya ce ya baka, amma ba yanzu za a ɗaura aure ba. Mutane sun ji, sai ka je ka kira ta, ka ɗauki hoto, kai mata passport, sai ka zo ka kira ta kamar yadda za a kira ta a ɗakinka, ke fito za mu tafi Ingila. Sai kuka tafi da ita Ingila, in kun dawo ina tsammanin auren ba zai yiwu ba. Ko? Kuma gaskiya ne matarsa ce, amma waye ce an ba shi izini ya ɗauke ta? To wannan gaskiya cewa komi sai da izinin Allah, komi sai Allah ya yarda, gaskiya ne, amma a bakin wani annabi suka ji wannan, da wani izini, da wani asurati suka faɗi wannan? Lallai ne da Allah ya ga dama kan da ba su yi tsafi ba, amma kuma ai ya kamata saurari annabi ya gaya musu filla filla yadda ake rikon wannan tauhidi. Ba dama a riƙe tauhidi ba haɗa shi da shari'a ba. Su karɓi duk addinin gaba ɗaya da tauhidin da suka faɗa yanzu da wannan shari'ar da annabi ya faɗa, sai sun karɓe su tare. Amma yau sai za su karɓi su faɗi wannan da kansu ba izini? Law sha ar-rahmanu ma abadnahum. Law sha ar-rahmanu, da Allah ya ga dama, ma abadnahum, da ba bauta wannan dodannin ba, da bauta mala'iku ba. Allah ya ce ma lahum bi zalika min ilm. Ai ba su da ilimin wannan. Wa ya gaya musu? Kai ne ka gaya musu ko sun san wani littafi ne daga gare ni na gaya musu haka? Ma lahum bi zalika min ilm in humu illa yakhrusuna. Ƙarya kawai suke yi, suna kirdadon ƙarya ne kawai suke yi, wannan ba su da. Falillahi hujjatul baligha. In ana son hujja a saurari abin da Allah ya faɗa. Falillahi hujjatul baligha falau sha'a lahadahum ajma'in. Gaskiya kam komi da ikon Allah da izinin Allah, komi ke faru da mashi'a Allah da son Allah. Amma ai sai an karɓi abun da izini wajen annabawa yayi amfani.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Am atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun. Wai waɗannan maganganu da suke faɗa din Allah ya ga dama da kaza bai yi kaza ba, Allah ya ga dama bai yi kaza ba, ko ko a mala'iku ƴaƴan Allah ne, ko ko mala'iku mata ne, ko ko Allah yana da ɗa, shin ina suka samu waɗannan maganganu ne kam? Ina suka same su? Ko sun taɓa samun wani littafi daga Allah kamun wannan littafin ya zo ya gaya musu wannan magana? Am atainahum kitaban min qablihi, am ko kuma mun taɓa ba su kitaban, wani littafi, min qablihi, min qabli alqur'ani, kamun wannan qur'ani sun samu wani littafi daga Allah ne ya zo ya ba su wannan bayanai. Fahum bihi mustamsikun, suna riƙe da wannan littafin.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. A'a, ba haka ba ne, wata hujjar banza suke bayarwa wanda ba ta karbuwa. Ce duk abin da muke yi nan mun gada ne wajen iyaye da kakannu. Aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Kuma in iyayen naku ba san komi ba, ba san shari'a ba, sai ku bi iyayen naku. Iyayen naku, aw law kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'ir. Iyayen naku ko da suna ragamar su yana hannun shaytan, shaytan ne yake jan su. Kuma in kun tashi sai ku bi su, ku bi shaytan din. Ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ai wannan hujja ta banza ce, a sallama komi a bar shi a bi Annabi Muhammadu. Kowace hujja ba hujja bace yau, sai bin Annabi Muhammadu shine ake hujja a gaban Allah. Awalau, bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin. Bal ba haka ba ne, su abin da suke bara na hujja, inna mu wajadna, mun tadda aba'ana, iyayenmu, ala, inna wajadna aba'ana ala ummatin, suna kan wani addini. Ummatu yana ɗaukan fassarori iri iri, a nan ana fassara shi da addini. Ana kiran shugaba ummatu. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Al'umma jama'a ana kiransu ummatu. Shekaru masu dama ana kiransu ummatu. To amma a nan ana nufin addini din ne da shi. Bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin. Abinda suka ba da amsa suka ce su tadda iyayensu ne akan wani addinin da ba za su bar shi ba.
Wa inna mu suka ce mu ala asiri muhtadun, muna bin kafafuwan iyayenmu ne, muna shiriya irin shiriyar ta iyayenmu. Wai suna bin hanyar iyayensu, su ita suke bi, ita ce shiriyarsu. Alhali ko ba shiriya ba ce, bata ne, tunda yake ba addini suke bi na daga Allah ba.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة، إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. Ya Rasulullahi, kai haƙuri, yadda kafiran Makka suke yi ɗin nan, da yadda suke aikatawa ɗin nan, da yadda suke faɗan nan, ba yanzu ne kafirai suka fara ba. Tuntuni ma haka kafirai suke wa annabawa na. Wa kazalika, haka abin yake, ma arsalna min qablika min nabiyyin, ba mu taba aikan wani annabi ba kamun mu aike ka, illa qala mutrafuha, sai manyan garin, yan gatan garin, masu sarauta da masu dukiya, sai sun ce kar kowa ya yadda ya bar hanyar iyayenmu da kakanninmu, kar kowa ya yadda ya bar hanyar iyayenmu da kakanninmu. To su kuma waɗannan manya in sun yi magana, to fa kowa ya saba musu zai kaɗe a gari. In dai ka saba masu sarauta, ka saba masu kuɗi, to za ka sha wahala. To abin da yasa annabawa suke shan wahala kenan, yan gatan gari su ne suke cakar kowa yadda ya bar addinin iyayensa da kakanninsa. Wa kazalika ma arsalna min qablika min nabiyyin illa qala mutrafuha, sai sun ce inna wajadna abana ala ummatin, mu dai mun tadda iyayenmu ala ummatin akan wani addini, wa inna mu muqtaduna, masu koyi ne ala asirihim, akan gurabun ta inda suka bi nan za mu bi, ba za mu bar hanya, ba za mu bar abin iyayenmu da kakanninmu ba. Manya haka suke faɗa kullum in mu aiki manzanni, ba wai bari hanyar iyaye da kakannu ne da muni ba, a'a, iyayen naka da kakanninka su waɗanne ne tukunna. Domin Annabi Yusuf yana cewa da ya ce ya sahibai sini arbabun mutafarriquna khairun min Allahil wahid al-qahhar ma ta'buduna min duni illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalna biha min sultan in hukmu illa lillah amara an la ta'budu illa iyyah zalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ha inda yake je millat aba'iya Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay zalika min fadlillahi alaina wa 'ala an-nas. Wato ni ɗin nan ina kan hanyar iyaye na, ina kan hanyar iyaye na, wato Ishaqa babana annabin Allah, Yaqubu babansa annabin Allah, Ibrahim babansa annabin Allah, muna kan wannan hanya har abada ba za mu barta ba. To wannan ya kamata ka bi hanyar iyayenka in haka iyayen suke. Amma dai iyayen raga masu na hannun shaidan, a walau kana abahum la ya'lamuna shay'an wa la yahtaduna, ko kuma a walau kana shaytanu yaqumu ila azabi sa'iri. Iyayen kan ka tayi ka same su a hannun shaidan, shi ke jagora su, ko iyayen naka ka same su a hannun kafirci da jahilci, suke jagora su. Shikenan ga shari'a ta zo, ga annabin Allah, ga littafi ya zo, sai kai ta bin wancan hanya din na hanyar shaidan din, hanyar jahilai, hanyar kafirai, ai ba za ka yi haka in kana da hankali.
قل ولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Za ka yi ɗariƙa ta daga Tijjana fa in an karɓa ba a bari, wato alkawari ne, nuzuri ne. Ba Allah dama ce faman sha'a, wanda ya ga dama ya karɓa, amma in karɓa ya zama dole, ya zama nuzuri. Faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila, wato dariƙa in an shiga ba a fita. Wa hu bil ahdi min ahdi kana masulan, kuma ba hada da wata dariƙa, ita kadai za a riƙe. Duk ɗariƙu gaskiya ne, amma ba a Tijjani da wata ɗariƙa, kuma ba a zuwa ziyarar wasu ne sai wanda suke cikin ɗariƙa. Ziyara bara ce, Wanda yake gidansu akwai komai da komai ba zai fita da koko yana zuwa gidajen mutane na bara ba. Muna ganin girman dukkan waliyin Allah. Sannan kuma za a kula da sallah kar yanta cikin jama'a in an samu. Girmama iyayenka, ya musu biyayya, ka riƙa yin jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in ka samu ƴan uwan kuma a shan taba. Ka yarda na baka daga Shehu Tijjani, ka je ka karɓa, ka je wanda suka sani su koya maka. Kamun mu wuce, an mana wata asara a Yobe, wani babban malami Shehu Ainuma na Gaidam, wanda ina tsammanin bai bar wani malami kamar sa ba dai a wannan state din na Yobe a yanzu. Sanin Alqur'ani, sanin ilimi, sanin fara'ili. A sanin fara'ili kuma ina tsammani yana da wuya a samu irinsu da yawa a Najeriya gaba ɗaya. Shehu Ainuma ya rasu jiya, Allah ya ji kansa, za a yi masa addu'a, Allah ya ji kansa. Walau jitukum bi ahadi mimma wajadtum li aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Qul ya Rasulullah, ga ya musu masu waɗannan irin maganganu wace inna ala sai muhtaduna. Qul, ka ce musu, awalau jitukum bi ahada mimma wajadtum li aba'akum, shin ba za ku bar bin iyayen naku ba ko da na zo muku da abin da yafi na iyayen naku shiriya, na zo muku da hanyar Allah ne. Qul awalau jitukum, ko da na zo muku bi ahada abin da yafi shiriwa mimma wajadtum alai aba'akum, daga abin da kuka samu iyayen naku suna bi. Qul awalau jitukum bi ahada ma wajadtum alai aba'akum inna bima ursiltum bi kafirun. Sai sukan amsa ce to ko da ka zo mana dai da abin da ka zo mana da shi wanda kake cewa yafi na iyayenmu din, to mu dai mun kafircewa abin da ka zo da shi na iyayenmu din dai za mu bi.
Zuwa ga Shehu bayan gaisuwa da fatan alheri, Allah ya kara maka lafiya. Ya ce shi ne dai da azumi ya kwanta da matarsa da rana, zai biya azumi ɗaya ko ya zai yi?
Ai babu mazhabar da za ta sa shi ya biya azumi ɗaya. Dukkan mazhabobi sun ittifaki duk wanda ya jima'i da matarsa da rana kafara zai yi. Shafi'iyya ne wanda in ka ci abinci da rana za ka biya, ba za ka yi kafara ba. Amma in jima'i ne, ijma'an ne, dole sai ya yi kafara, ita ma ta yi kafara. In kuma shi ya sa ta dole ba ta so, ina azumi, ina azumi, ina azumi, duk da haka ya yi mata, to inda ba a wurin tafiya ne ba, in a wurin tafiya suke ba komi, inda a gida ne to dole sai sun yi kafara su biyun nan. To alhamdulillah, Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya karya, Allah ya tabbatar da gaskiya, Allah ya karya zalunci, Allah ya tabbatar da adalci. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya taimaki musulunci, ya taimaki masu taimakon musulunci. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da batattu. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun mu, Allah biya bukatun su. Albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da muke nema Allah ya ba mu, abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu, abin da suke nema Allah ya ba su, abin da suke tsoro Allah ya kiyaye su. Allah ya mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye sharrin duniya da lahira. Albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.